Ni da Yayana, babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. Kimanin watanni 5 kenan da faruwar al'amarin. Ta ɓangaren Sadam an samu ci gaba matuƙa, domin dai yanzu Harira ciki ne da ita ɗan wata 5, don ana tsammanin ma haɗuwarsu ta farko ta same shi. Ɓangaren Suleiman kuwa al'amura duk sun jagule, domin ta kai ta kawo Sule ya gane da sanya hannun Lubabatu kan abin da Sayyada take masa. Ba tare da ɓata lokaci ba ya danƙara mata saki biyu, lokaci guda ya kore ta. Sayyada na kuka ta nufi family house ɗinsu ta faɗa musu abin da ke faruwa. Ai kuwa Suleiman ya raina kansa, domin kowa shi ya ba wa rashin gaskiya. Mama ta ce ya yi maza ya je ya dawo da matarsa, idan ba haka ba to babu ita babu shi. Haka ya je bikon Lubabatu, da yake dama iyayenta dattawan arziki ne. Ba tare da doguwar magana ba suka maido ta ɗakin mijinta. Sai kuma ya sauya wata muguntar, ya daina shigo musu da kayan abinci, sai dai ya ba su 1,000, ita ce safe da rana da kuma dare, su biyu. A take suka shiga cikin yanayi na wahala da takura. Sun fi wata 3 cikin wannan yanayin. Anty Luba ta ga suna cutuwa, sai ta same shi tana masa magana. Ya ce ita ta dinga amfani da kuɗin, ba sai ta ciyar da Sayyada ba. Dama ai da ita kaɗai yake hutawa idan buƙatarsa ta tashi, ita kuma Sayyada ta je ta ciyar da kanta. Anty Luba ta zauna tana so ta fahimtar da shi, ya buge rigarsa ya ƙara gaba. Kwana biyu, wata ashararriyar bazawara ce ta ɗauke masa hankali. Sosai yake jin daɗi da ita. Kuɗi kuwa ta ko'ina sakar mata yake ta yi bushasharta. Alhamdulillah, Kaftan Habu ya samu sauƙi bayan doguwar jinyar da ya sha, wanda mutane da yawa suka cire rai da shi. To dama haka ne, cuta ba mutuwa ba ce, in mutum ya mutu, to tabbas kwanansa ne ya ƙare. Babu wanda bai je duba shi ba lokacin da yake kwance yana jinya, banda Kaftan Sale, wanda ya dinga shirya plan iri-iri kan ya cimma burinsa a kansa domin ganin ya raba shi da duniyar. Allah bai ba shi nasara ba. Kaftan Habu ya fito daga asibiti da ƙudurin tonawa Sale da muƙarrabansa asiri. Sai dai kash, wanda suka ji maganar da shi, wato General Abdulsalam, babu lafiya. Tun bayan mutuwar Saddam, jikinsa ya kasa daɗi. Yanzu haka yana can ƙasar Indiya domin duba lafiyarsa. Ƙa'idar asibitocin Hindu ba sa sallamar marar lafiya sai sun kwantar da shi ya karɓi magani tsawon shekara ko kuma rabin shekara, wata 6 kenan. To sun riƙe General ɗin sai ya ɗauki tsawon shekara guda tukunna za su sallame shi. A lokacin suke tunanin ya dawo normal dangane da lalurar da ke damunsa. Barrack ɗin ta ɓace sosai, domin mutumin da ya maye gurbin General halinsu ɗaya da su Sale, ya sake ɗora su a turba mara kyau, cin hanci da rashawa, dannewa mai haƙƙi haƙƙinsa da dai sauransu. Duk wannan abun ba wani abu ba ne a gurinsu. Yanzu kowa abin da yake so shi yake aikatawa, sai wanda ya sa kansa yake yin mai kyau. General Abba ya ba wa kowanne soja 'yancin yin abin da ya ga dama. Ko da Kaftan Habu ya ga abin da ke gudana a barrack ɗin, duk sai ya ji aikin sojan ya fita a ransa. Dama wasu ke ɓata wasu, babu abin da su Sale suke sai mugunta da karɓe kuɗaɗen mutane. Kuma ga aiki ƙiri-ƙiri suna gani su ƙi fita. Ko sun fita ba sa komai, sai sun ga za su samu wato kuɗi sannan suke miƙewa daga inda suke. Haka dai ya haƙura ya shiga cikinsu yana ƙara nazarinsu gaba ɗaya da kuma ɗaukar muryoyinsu a lokacin da suke kan aiki. Yana so komai zai yi to ya yi shi da hujja. Alhamdulillah, karatun Sayyada ya miƙa sosai, domin har sun soma shirye-shiryen zuwa training jihar Kano, tashar Freedom Radio. Sun shirya tsaf, sun tsayar da ranar tafiya tare da wakiliyarsu Malama Rabi'atu, wacce za ta jagoranci tafiyar tasu.
A gajiye ta isa gidan, ta ɗebo rana da yunwa. Ta zube kan kujera tana firfita da gefen mayafinta. Anty Luba ta ce, "Sayyada, sannu da hanya. Kin sha rana da gani." Ta ce, "Wallahi kuwa anti, al'amura sun ɗauki zafi. Ashe haka abin yake? Anti, ina ganin kamar karatun nan da nake ba shi da wani wahala kan sauran. Sai da aski ya zo gaban goshi, sannan na gane ba ni da wayo. Anti, duk ƙoƙarin da nake a gida, wallahi sai an ci gyara na yanzu. Yanzu dai mun tsayar da rana, za mu tafi training Kano insha Allah." Anty Luba ta ce, "Waye ya faɗa miki karatun jarida ba shi da wahala? A haka ne kike ganin bai da wuya. Amma aiki ne mai wahala da kuma wasa da rai. Don idan aikin haɗari ya taso, ko ina ne, sai kin je kin ɗauko rahoto. Tunda kin ji kin gani, kin amince. Kin ga kuwa shi da aikin soja suna tafiya daidai ne, sai dai na soja ya fi wasu abubuwan." Ta ce, "Ai kuwa na gani anti, in ba don na mai da hankalina ba a kwanakin baya, da sai dai in ga ana yi wallahi. Amma dai yanzu komai ya daidaita." Anty Luba ta ce, "To alhamdulillah. Yanzu yaushe kuka tsayar da ranar tafiyar?" Ta ce, "Ranar Litinin mai kamawa. Saura kwana 4 kenan." Ta ce, "Sai ki faɗa wa Suleiman ko?" Sayyada ta yi shiru tana nazarin maganarta. Ita fa tunda ta samu ya daina takura mata, sam ba ta son abin da zai sake haɗa su. Yanzu sun kai sati 4 ba sa magana. Wata rana ga ta gashi zai wuce, ko kuma tana tsaye a kan titi zai zo ya wuce ta a mota fu. Baya taɓa rage mata hanya. To ita ma ta fi son haka, domin tana da kuɗin abin hawa wanda Abba ke bata duk sati. Ta ce, "Yanzu dai abinci zan ci, sai na wuce can gida na sanar musu. In ya so idan ya dawo da wuri ban yi bacci ba, sai na faɗa masa."
Luba ta yi shiru cikin damuwa ta ce, "Sayyada, babu abinci a gidan nan wallahi. Domin yau ma 'yar 1000 ɗin da yake bayarwa, bai bayar ba. Ya yi ficewarsa tun safe, haka nake zaune. In ban da ruwan tea ɗin da na dafa mana muka kurɓa." Sayyada ta yi shiru tana mamakin baƙar mugunta irin ta Suleiman. Yanzu a ce kamar sa yana da uban kuɗin da bai san iya adadinsu ba, amma yake wannan rayuwar a gidansa? Ta san saboda ita ya tsiri hana su abinci. Tunda ai da can ba haka yake ba. Gaskiya idan haka ne to an shiga haƙƙin Lubabatu. Tunda laifin wani ai baya shafar wani. Azabar da Sule yake gana musu ta yi yawa. Anti, ni dai na yanke shawarar idan na je gida yanzu, zan sanar da iyayensa halin da ake ciki. Gaskiya abin ya yi yawa, Anty Luba. Ya Suleiman ba shi da imani wallahi. Ta ce, "Sayyada, kar ki faɗa wa kowa. Domin idan kin faɗi wannan maganar, to za a yi tone-tone. Domin za su zaunar da shi su tuhume shi akan me yake hana mu abinci, shi kuma zai ce ga dalili. Kin ga daga ƙarshe laifin zai dawo kanki. Gwara kawai ki yi shiru da bakinki. Tunda Allah ya sa kwana 2 hankalinsa ya ɗauke daga kanki, shi kenan. Amma daga zarar kin yi wannan maganar a gida, to labari zai sha bamban." Sayyada ta ce, "Gaskiya haka ne Anty Luba. Domin dama tuntuni na fahimci ya Suleiman hanya kawai yake nema da zai haɗa ni da su Abba. Ba zan yi maganar ba, amma na san yadda zan yi. Kar ki damu Anty Luba." Ta ce, "Yanzu kafin shigowarki muka yi waya da Asiya. Ta ce tana kan hanyar zuwa. Na sanya ta karɓo min kuɗi gurin babban wanmu da bai daɗe da dawowa daga tafiya ba. Na san dai 'yar 20,000 zan samu daga gurinsa. Sai mu siyi kayan abinci mu ga abin da Allah zai yi. Ta ce, "Shi kenan anti, ni ma zan yi ƙoƙarin karɓar kuɗaɗe gurin Abba kafin tafiyarmu. Insha Allahu babu abin da zai gagara." Miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta. Jiri sai ɗibar ta yake, tsabar yunwa da tunani sun yi mata yawa. Ta yi wanka ta fito ta shirya cikin atamfa. Sauya hijab ta yi har ƙasa. Ta fito da shirin zuwa gida. Anty Luba ta ce, "Ki gaishe min da mama da kyau.
Sayyada ta ce za ta ji insha Allahu. Ta kama hanya ta fita daga gidan hankalinta a kwance. Tunda ta samu ɗan Anace ya rabu da ita. Mama ta ji daɗin ganin Sayyada, sai dai bata ji daɗin yadda ta ganta ta yi zuru-zuru ba ta ce, "Sayyada, wai wannan ramar da kike ta mecece ne? Ba na son ganin ki a haka wallahi." Cikin ƙoƙarin kauda damuwar da ke damunta ta ce, "Babu abin da ke damuna Mama, sha'anin karatu ne kawai wallahi. Yanzu ma zuwa na yi in faɗa muku cewar an tura mu Kano domin sanin makamar aiki a wani gidan rediyo da ke jihar. Tafiyar za ta ɗauke mu tsawon makonni 2 insha Allah." Mama ta ce, "To ai babu damuwa. Ina fatan kin sanar da mijinki ko?" "A'a, bai sani ba. So nake ya dawo sai in faɗa masa. Na dai fara zuwa na sanar muku ne." Ta ce, "To Allah ya ba da sa'a Sayyada." Ta amsa da amin. Sayyada ta taimaka wa Mama suka shirya dining. Kanin suka je suka yi sallan magariba. A lokacin ne kuma Alhaji Auwal ya shigo gidan. Sayyada ta yi masa barka da zuwa da karɓar abin da ke hannunsa. Ya ce, "Sayyada, karatu ya ɓoye ki, ba a ganin ki ko?" Ta ce, "Wallahi kuwa Abba." Ya ce, "Allah ya yi jagora." Sai bayan da ya nutsu ne ta faɗa masa abin da yake tafe da ita. Shi ma buɗar bakinsa sai ya ce, "Ina fatan kin sanarwa mijinki ko?" Ta faɗa masa abin da ta ce wa Mama. Ya ce, "To babu laifi, wannan tafiyar taki tana buƙatar tallafi. Zan tura miki kuɗi ta akawunt ɗinki sai ki yi amfani da shi. Allah ya ba da nasara." Godiya ta yi sosai ta yi musu sallama. Mama ta ciko flas da abinci ta miƙa wa Sayyadar tare da faɗin, "Tun da kin ƙi ki zauna ki ci, to ki tafi da shi, kwa ci da 'yar uwarki." Sayyada ta ji daɗin hakan, sai ta karɓa tana godiya. Sosai take ƙaunar mutanen domin karamcinsu. Tun a cikin adaidaita sahu ta ji shigowar alert wayarta. Ko da ta duba, sai ta ga saƙon Abba, 50,000 ya tura mata. 50,000. Sosai ta yi murna ƙwarai da gaske. Ta sanya mai adaidaita ya ajiye ta daidai POS, ta cire 40,000 ta bar 10n a cikin akawunt, ta nufi gida da kuɗin. Tana shiga gate ɗin gidan ta ga motar Suleiman. Yau ya shigo gida da wuri kenan. Ba ta taɓa jin faɗuwar gaba a kansa ba sai yau. Ta hau addu'ar domin yanzu wani irin tsoronsa take ji. Kafin ta shiga falon, ta soma jiyo hargaginsa yana zagin Lubabatu. "Wallahi ki kiyaye ni Lubabatu. Kamar ni za ki kalla ki nuna da yatsa, har guda nawa kike? Kar fa ki manta iyayenki ba su da komai. Sai da na zama cin su, na zama shan su kafin na aure ki. Saboda ke butulu ce, za ki ce min ba ni da halacci? Wane irin halacci kike so na yi miki? Wallahi duk sanda kika sake yi min wata magana a gidan nan, to a ranar zan datse ragowar igiyar da ta yi saura a tsakaninmu. Shi kenan, in yarda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda." Ta ce, "Ai yanzu ma bata ɓace ba. Ko ka ɗauka idan ka sake ni zan ji ciwo? Wallahi ko yanzu ka sake ni ba ni da asara. Ko banza na san na rabu da baƙin mungu, azzalumi. Na san kuma sai Ubangiji ya musanya min da wanda ya fi ka. Sannan kana magana kan cewa ka ciyar da iyayena da kuɗinka. A lokacin babu wanda ya sanya ka siyan abinci ka kai gidanmu. Kai ne ka sanya kanka, tunda dai ba a yunwa ka same mu ba. Sannan ka yi total ɗin kuɗin da ka kashe kan hidimar da ka yi mana. Insha Allahu za a biya ka abinka. Matsiyaci ne yake kyautar 'yan wuta." Ai kuwa da jin wannan magana ta Lubabatu sai ya fusata ya yi kanta, ya jefar da ita kan kujera, ya hau bugunta da ƙafafunsa yana faɗin, "Ni kike kira da matsiyaci?" Ihun da take ne ya sanya Sayyada shigowa falon a guje. Ta isa gurin tana janye Lubabatun, yana ƙara haurinta da ƙafarsa. "Haba Yaya Suleiman, wannan ai rashin imani ne. Baka bata abinci ba, ka hau dukanta? Wannan zalunci ne wallahi." Wani wawan duka ya kai mata a baki. A gigice ta ƙwallara ƙara, tana mai riƙe bakinta. Ya sake kaiwa bakin nata duka yana faɗin, Don uwarki da ubanki, daga ina kike? Shegiya, ni za ki yi wa nasiha, baki san haushinki nake ji ba dama? Sai ya hau kwance belt, a guje ta yi hanyar ɗakinta. Ya ƙwarfo ƙafafunta ta faɗi. Ya ce, faɗan ya dawo kanki don uwarki. Yau sai na ci ubanki, sai na huce ɓacin ran da kike ƙunsa min na shekara da shekaru. Ya ɗaga belt ɗin zai lafta mata a jiki. Anty Liba ta riƙe belt ɗin ta bayansa. Wannan damar ta sanya Sayyada arcewa ɗaki a guje. Ta zura sakata tana kuka. Ai kuwa a fusace ya soma shimfiɗa wa Anty Liba belt ɗin a jikinta, kamar wani mahaukaci, ya dinga dukanta tana ihu. Da ƙyar ta sha daga hannunsa, ta afka kicin, ta banko ƙofa, ta mayar. Mayar da belt ɗinsa ya yi yana huci yana faɗin, daga yau kya sake yi min maganar kuɗin abinci, ko kuma in ba ku abinci. Ai tunda ban samu biyan buƙatata ba, to kuma ba za ku samu biyan buƙata ba daga gurina. Fita ya yi daga gidan a cikin motar shi. Sayyada na jin ya fita da mota, ta buɗe ƙofa ta fito. A guje ta nufi kicin tana kuka take faɗin, Anty Liba, buɗe ƙofar, ya fita. Anty Liba da ke rakuɓe jikin lokar kicin ta miƙe da ƙyar, jikinta duk ya yi tsami, ta buɗe ƙofar. Sayyada ta rungume ta ƙam tana kuka, tana tattaɓa jikinta da bata haƙuri. Lubabatu kasa daurewa ta yi, ita ma ta fashe da kuka tana faɗin, Sayyada, wannan wace irin ƙaddara ce Allah ya ɗora min? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ƙarashe maganar tana faɗin wannan kalmar. Sayyada ta ja ta suka zauna kan kujera, tana share mata hawaye ta ce, Anty Liba, ki yi haƙuri don Allah. Na san ni ce na jawo miki duka, ki gafarce ni. Ta ce, Sayyada, ba ke ba ce, dama dai Suleiman na da niyyar dukana. Kawai daga ya shigo na yi masa maganar abin da yake baya kyautawa. Shi kenan fa ya hau zagina. A kunnenki dai, kin ji irin gori da cin mutuncin da yake min. Ashe hakan bai ishe shi ba, dole sai ya taɓa lafiyata? Akwai Allah. Hawaye ya biyo kumatunta. Sayyada ta sanya hannu tana goge mata hawayen ta ce, Wallahi, ni ya yi duka saboda bai same ni ba, sai ya juya kanki. Kin ga dole in ce ni ce na janyo miki. Don Allah ki yi haƙuri. Anty Liba ta ce, Sayyada, na haƙura. Ki daina yi min magiya, na bar Suleiman da Allah. Matuƙar ya zalunce ni, Allah zai saka min. Hawayen fuskarta ta goge, Sayyada ta ce, ko da baki faɗa ba anti, Allah sai ya saka miki zaluncin ya Sule a kanki. Kuɗin da ke jakarta ta fito da su, ta lissafa 30,000 ta bata. Anti, gashi ki haɗa da na hannunki. Yanzun nan Abba ya turo min 50,000. Sai ki haɗa da na gurin Asiya, na san dai sun isa ki siya abinci. Ki rage cefane kafin na dawo. Anti ta ce, Sayyada, ba zan karɓi 30,000 ba. Ta yi yawa, 10,000 kacal zan karɓa. Sai in haɗa da na hannuna. Sayyada ta ce, Allah anti, sai kin karɓa. Ai ke kin fi ni buƙatar kuɗi yanzu. Anti, ki karɓa kawai. Bayan wannan kuɗin ina da sauran 'yan canji account ɗina. Na san za su ishe ni har na dawo. Anty Liba ta karɓi kuɗin daga hannun Sayyada tana faɗin, dan dai kin matsa ne Sayyada, da sai in ce ki bar kuɗinki, ke ma za su yi miki amfani. Sayyada ta girgiza kanta kawai, bata ce komai ba. Tunanin zaluncin Sule take yi. A zahiri, mutane da yawa ba za su ɗauka Suleiman na da wannan halin ba, saboda fuskar salihai gare shi. Wanda ba su san waye Sadam ba, su ne za su ɗauka shi ke da irin wannan halin na Suleiman, saboda shi kullum fuskarsa a murtuke take, babu fara'a. Amma ta ɓangaren halayya, kwata-kwata Sadam da Suleiman ba su yi tarayya ba. A hankali a hankali take tafiya, kana kallon ta ka san cikinta ya tsufa, dab take da haihuwa. Hannunta riƙe da katin asibiti, ta fito daga cikin asibitin. Ta tsaya tana waige-waigen nemansa take yi. Can ta hango shi ya tsallako titi. Ya iske ta inda take tsaye. Tana ɗan yamutsa fuska ta ce, sun ce wai mu je a sake yin scanning.
Ta faɗa tana miƙa masa katin asibitin.
To masu sauraro.